Gaskiya akwai matsala. Don matsalar da nake ce maka kenan, abubuwan da kake gani yau da gobe ya sa mutanen mu sun shiga wani hali. Halin da sun ka shiga irin yanayin da ake ciki yanzu.
Shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV kuke kasancewa da shi tare da Maryam Musa Aliyu. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarruwanmu Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Hassana Abubakar Sokoto, ɗaya daga cikin shahararrun mata 'yan siyasa a yankin Arewacin Najeriya kuma shugaban ƙungiyar Polytrolley Articulated Nationwide ta ƙasa, ga yadda Nuhu Abubakar Damboa ya tattauna da ita.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Game da a ce wai rawar da mata za su taka a ƙasa Najeriya, ai wannan ma kama a ce an tsona mana hannu da ido ne.
Na'am.
Mata ai sun daɗe suna taka rawa sosai, ba ma yanzu ba, ko a can baya. Bana yanzu. Ina jin akwai mataye waɗanda suka yi fice da irin waɗannan lalurorin tun daga lokacin NEPU a abin da ya kawo lokacin ga namu.
Na'am.
Yanzu kamar irin mace kamar Gambo Sawaba, akwai Laila Dogon Yaro.
Haka. Na'am.
Ga sunan dai iya irin su ga Naja'atu.
Na'am.
To kaga duk irin mata ne waɗanda su kuma ka playing nasu role a matsayin su na mata a cikin ƙasar mu ta Najeriya.
Tabbas. A haka, to ta ya mata za su iya taimakon yankin arewacin Najeriya a halin yanzu?
Yi gaskiya mata ba a cewa wai babu ci gaba ga arewacin Najeriya. Saboda kaga duk yawancin abubuwan da ake yi ba a kan suke ba. Amma ga kusa da yanzu da an ka samu ci gaba na komi aka ana tura shi da yanar gizo-gizo.
Haka. Haka.
To abubuwa na ci gaba suna nan waɗanda mata ke kawowa ga arewa. Duk abin da ake gani da turawa ko a ce ga wasu yankunoni, to mu ma har muna da irin shi a nan. Na saboda kaga in ana maganar mata waɗanda suka kawo ci gaba ga ƙasarmu Najeriya yanzu ko a jiha ta Sokoto.
Na'am. Na'am.
Akwai mata wadda nika iya tuna da ita, Allah shi mata rahama, ko da ke ta rasu yanzu.
Haka.
Wata injiniya ce mace. Ya Sokoto a lokacin kafin a koma Kebbi.
Na'am.
So ire-iren waɗannan mutanen sun kawo canji, sun kawo taimako da dama a ƙasa. Ganin cewa su mata ne bai hana su su jawo wasu mata 'yan uwansu ba, kai hatta da maza ma don su koya musu, saboda duk abubuwan da aka yi ai ba wai dole tsaya za a ce ai dan mace ta yi, a'a ba za ta iya ba wani shi namiji ba.
Tabbas.
Ka gane kamar irin abubuwan nan da aka cewa anything a woman can do, a woman can do more better.
Haka. Ko kina da wata ƙungiyar da za ta kawo sauyi a Najeriya kamar irin sauran ƙungiyoyin da za ki ga matan kudu suna yin su da sauran NGOs na ƙasashen waje waɗanda gurin su kawo sauyi kamar yadda suke nunawa?
Ni to gaskiya ni ina da ƙungiya, amma sai da yake ƙungiya ta siyasa ce, ba NGO ce ta taimako ba, ko da yake ko da cikin siyasa ne dole kana iya grooming ɗin wasu. Akwai mata waɗanda yake suna son siyasa, suna son su fito amma ba su iyawa. To amma cikin gudanar da tafiyar da muka yi na gudanar da activities ɗinmu, muna ƙoƙari mu jawo su irin matayen kuma mu nuna musu mahimmancin su na ba da taimako kuma da tsayuwa ga ƙahonsu, su ɗebe tsoro da wani abu ga zuciyarsu, su tsaya su kawo canjin da muke nema da ake ganin mata kamar a ce mu Hausawa ne ba mu iya yi.
Ta haka.
Ko mu kasa, ko addini yana tauye mu, ba mu iya yin wasu abu da ke addini bai hana maka yin wasu abubuwa ba, har dai in ka bi ka'idojin da ya kamata ka bi.
Haka.
Muna yi sosai kuma muna samun ci gaba.
Ta ya mata za su iya tsayawa da ƙafafunsu a halin yanzu?
To gaskiya mu ga namu mu yadda muke yi, muna gaya ma mutum cewa in dai za ka yi abu ka tsaya wuri guda, kuma ka tabbatar da cewa zuciyarka ta yarda da abin da ka kai, kuma ka sa tsoron Allah ciki. Don duk abin da za ka yi in babu tsoron Allah ciki aikin banza ne.
Na'am.
Mutane suna jahiltar siyasa. Sai a ga kamar abu ne wanda za ka yi ka wuce kawai ya wuce, a'a ba haka ne ba.
Tabbas.
In dai kai yi tsaye kai riƙe abin nan da gaskiya, Allah zai taimake ka. Ko cikin wannan abin da muke yi akwai hanyoyin da muke bi muka taimaka wa mutane.
Yanzu misali ka ga su matayen da muka ce da na ce maka muna koya musu abubuwa. A cikin haka nan ne cikin siyasa ake hidda wasu abubuwan da ake koya musu na sana'a, kamar yadda zaki iya mai, kamar yadda zaki iya sarrafa wanga abin da aka yi na iya freshener ɗin nan. Ta gane ai. Da yake da abubuwa daban-daban wanda za ka iya taimaka ma mace ko bancin siyasa ta taimaka ma kanta ya zamanto tana iya yi ma kanta lalura ko ba tare da a ce lokacin siyasa ne ba. Gaskiya akwai matsala. Na matsalar da nake ce maka kenan, abubuwan da kake gani yau da gobe ya sa mutanen mu sun shiga wani hali. Halin da sun ka shiga irin yanayin da ake ciki yanzu. Za ka ga yanzu matan waɗanda ba su yarda da su tashi su nemi na kansu ba, waɗanda ba su da abin da za su, waɗanda ba su da waɗanda ka ba su shawara ta ƙwarai, sun shiga mummunan hanya wanda yake kullum ka shiga yanar gizo-gizo kana ganin abin da zai ɓata maka rai dangane da wasu mataye yadda aka amfani da su don a cimma wani buri, kuma burin ga ba wani buri mai amfani ba. Kuma za ka ga matan da za a nema mata ne waɗanda ba su kasa shekara 30 ba. Kuma za ka gan su matan aure kuma suna da iyali. Wallahi jiya da na ga hoton da na ga bidiyon wata da aka yi ma interview, an ganta ta ɗauki albarushi daga garin Anka za ta kai wani wuri. Wallahi sai da na zubar da hawaye. Ni ce ban san lokacin da an ka samu an mata sun ka kai irin wanga yanayi ba. Taɓarɓarewa ban san ya kai lalacewa ban san ta kai ga haka ba da aka ce yake an san mata su ne uwayen al'umma, su ke ba da tarbiyya, su ke gyara abubuwa in sun lalace, a ce yau kuma an waye gari su a cikin abin da Allah lalatacce.
Haka.
Kaga akwai tashin hankali.
Hassana, ina mafitar siyasa ga matan Arewa a halin yanzu?
Akwai mafita ƙwarai tun da matan da sun ka saba yi ba su gaza ba. Suna kai har yau, har gobe. Kaga shi yasa ai kullum in dai zai magana dangane da mace wadda take ba ta da tsoro, wadda ta san siyasa kuma take yin ta bisa gaskiya. Ka san na gaya maka ga magana ta ta baya. Yace duk abin da za ka yi ko da siyasa ta ka sa gaskiya. Akwai mafita sosai don muna yi. Ai duk abin da kake gani yanzu misali ka zo National Assembly, ai za ka ga mata ciki.
Tabbas.
Ko ba wai namu na arewa ba.
Haka.
Ai mata mata ne.
Tabbas.
To mu kawai matsalar mu da annan mu especially har yanzu nan garin Sokoto dama abba a ba mu. Kuma ni ba san abin da ya sa ba. Constitution ya ba mu dama a matsayin mu na 'yan ƙasa, kana iya hitowa takara ma ga ka'ida mace in ta hito takara ko fom ko sayan fom ma ba ta yi. Amma ni abin da ka ban ma eh?
Ba ki ganin wannan kama ana ganin cewa cibiya ce ta addini, wasu na kawo cewa addini bai yarda mata su yi jagoranci ba, sai dai kuma akwai mata lokacin sahabbai waɗanda sun ba da shawarwari kuma sun yi amfani sosai.
Kuma sun ba da gudunmawa.
Haka
Yanzu in ka duba ga matar Rasulullah Khadija ba ta ba da gudunmawa ba.
Ta ba da gudunmawa sosai. Haka.
To ka gani. To kaga duk abin da an ka ce ai namiji zai iya yi, mace tana iya yi, sai dai a ɗan karkata. Aka ji na ce maka kuma mace in ta san abin da ke addini ma bai hana mata ta yi ba. Yanzu da aka magana cewa cibiyar musulunci ce garin Sokoto, bamu da kwamishina cikin office.
Muna da ita.
Bamu da permanent secretary cikin office.
Duka muna da waɗannan mukamai.
To saboda haka ƴaƴan manyan mukamai bai hana a cikin da yanzu misali in ka je Kaduna, Kaduna a arewa ce. Santa ce ta arewa. Akwai mata waɗanda ka hito a takara yanzu Binta wata ya Kaduna ce takara. Ta yi zama na majalisa kuma ta ba da gudunmawa sosai. Ga sunan da dama.
Mataimakiyar Nasiru El-Rufa'i karo na biyu ita ma kanta mace ce.
To ka ga mace ce. Ga sunan da dama yanzu in ka zo harkar da ta jarida, mata guda nawa ka sani waɗanda ke play role ɗinsu? Yanzu in ka je CNN yanzu ga Christiane Amanpour ba mace ce ba.
Tabbas.
Har ta kai matsayin anchor aiki ga CNN. Kuma in ba dan if I'm not mistaken ai na san har ta ritaya kuma an ka sake an kame da ita. Ga Oprah Winfrey. Yanzu kuma kaga makwabtanmu yan uwanmu kuma Kanawa. Yanzu cikin kansilolin shi ɗin gari an kai mace bata ci kansila ba. To dan me mu Sokoto za a ce can ba musulunci ne ba? Ai Shehu Dan Fodio tuta ta tana Kano kuma ya kai musu sarki, ya kai mu dan autan shi Isa, ai ya kai shi a matsayin sarki a garin lokacin da ba su da wanda zai musu jagorancin malanci, dan auta ne ya ɗoka ya kai. Kaga dole mu kira su yan uwanmu kuma musulmai, ko ba haka ba?
Tabbas haka.
To amma me ya samu na a ce mu ba za a bari mu yi ba? Tsoron mu ake yi.
Sai da a ce a ɗauko wani abu ɗan gajere ɗan a ce a gashi na an ba mace. In yanzu ka duk kamar ni misali yanzu, in yau Allah ya bani dama na hito matsayin sanata na ci. Ai kowa ya san cibiyar Sokoto cibiyar addini ce. Sannan hitata za ta nuna cewa tabbacin cikakken Basakwata nake kuma cikakken musulma nake. Tun dai ba hita zai wadda ba ta da mutunci ba ko ba ta da kyau ba.
Haka.
A ba mu dama mu hito yadda maza sun ka dama, mu ma ko ba mu kai nasu percentage ba, mu a ce dai an yi din. Dan akwai mata da ka hito a takara sai ka ji an ce sai a bi su da ba a ce su jaye, a ba su dan wani abu da bai taka kara ya karya ba. Duk da yake ba dan kuɗi mu muka son mu ba, muna da abubuwa da dama wanda muka so mu taimaka ma al'umma.
To ba ki ganin wannan irin rauni nasu na cikin abin da yasa ba a cika bari kila ko kuma dai akwai wani abu da suke sosai?
A daina maganar rauni malam, a daina kawo mana rauni ga haraka, tun dai mace akwai mace soja.
Tabbas.
Ko babu?
Akwai ta.
In muna da rauni, mace na shiga soja har ta ɗauki bindiga har ta harbi. Yanzu misali marigayi wanda ya rasu na Libya, Gaddafi, mata ne ba su ne bodyguard ɗin su, shine su a bijis ɗin shi. To a daina kawo wani rauni ana ƙara dankale mu, ana nuna mana kamar mu ba mu isa ba ko ba mu iyawa.
Tabbas.
Muna da abubuwan da muka iya taimakawa wanda namiji wallahi bai iya yi. In ya shekara 1000 yana wannan abu, yana mulki, wallahi bai iya yi. Mu mata mu an ka san mu da tausayi kuma da gudanar da activities yadda ya kamata. Mu muna iya jajircewa mu shiga wuri inda muka san akwai matsala, mu je mu nemo wannan abu kuma mu kawo magani ga wannan lamarin.
Ka to.
Shawara ta gare su cewa kada su yi sanyi a gwiwa, su hito su ba da nasu gudunmawa. Ko a cikin community ɗin ka tsaya kana yi, an san cewa kana yi. Kuma abu duk da kake in dai kana yi ne bisa ga tsari kuma bisa ga Allah, bisa ga gaskiya tsakaninka da Allah, wallahi sunanka bai tsaya wannan wurin. Kulba daɗe sai ya hito waje. Yanzu muna da irin waɗanga mutane da na kawo maka misalan su. Yanzu marigaya Binta, marigaya Gambo Sawaba, lokacin da ta yi tata gwagwarmaya ba mu da wayo.
Haka. Tabbas.
Ina jin ni ba a ko a ni wannan lokaci ba. Amma kaga sunanta har yanzu yana nan, wanda in an zo a yi magana a kawo na ci gaban da mata ka kawo dole a sata. Sannan ga uwar Fela Funmilayo Anikulapo Kuti, ita ma tana cikin mutanen da sun kai gwagwarmaya, kuma har yanzu in an zo a ba da misali na gudunmawar mace mata a sansanin ƙasar da tamu dole a kawo ta ciki saboda ta yi.
Haka.
So ga suna dai da dama.
Ilimi da kuma kasuwancin matan Arewa, wani mataki ya kamata a ɗauka?
To matakin da za mu ɗauka shine waɗanda adda ƙarfin su tallafa ma waɗanda ba su da ƙarfi. Ko ba haka ba?
Haka.
So da su ma su samu su taimaka mana baya. Babu wanda a 100% perfect, babu wanda ka cewa ya ishi kan shi.
Haka.
Amma irin haka ne in ke ki samu ki taimaka mu wance, wance ki taimaka mu wance, wance ki taimaka mu wance, zaka ga cewa abin ya haɓaka, ya girma.
Tabbas.
Muna da 'yan kasuwa ƙwarai da gaske, muna da sunan gida, muna da su kuma gida waɗanda har sun kai ƙarfi suna hita waje. Ka gani?
Haka.
Kuma a dage ga neman ilimi, dai in baka da ilimi duk da ka so kai abu ba da za a yi ka yi shi. Ilimi ne ka kai wasu su kai wani matsayi mata. Yanzu misali Ngozi Okonjo-Iweala, kowa ya san matsayinta a nan Najeriya.
Tabbas.
Yanzu a matsayinta ƙasashen waje kowa ya san matsayinta.
Haka.
Kaga position ne wanda yake ba wai ana gudun wai a ce wai an ba mace ba. Position ne wanda ta riƙa wanda yake kai wani namiji ma bai ko tunanin cewa ya samu wannan abu kai tsaye, amma kaga mace ce ta nan wurin tana gudanar da activities ɗinta.
Haka.
General gaba ɗaya, general manager gaba ɗaya. Ai kaga abin alfahari ne gare mu mu mata. To a nemi ilimi a yi emulating su kuma wasu mata waɗanda an san su ma ilimi ne ya kai su ga wannan wuri. A sai ƙungiyar ta abin ga ta taimakon mutane duniya gaba ɗaya, akwai mace wadda a 'yan Najeriya wannan wurin. Yawwa, wadda yake mace namiji mace ɓangaren ta akwai ɓangaren uwa ne take baturiya ko ɓangaren uba ne take baturiya a Dano, amma dai tana da jinin Najeriya a jininta. Kaga duk wannan duk ilimi ne ya kai su ga haka nan.
Hassana Abubakar Sokoto kenan wadda muka kasance da ita a cikin shirin Taskar Siyasa. A madadin Nuhu Abubakar Dambuwa da ya tattauna da Hassana Abubakar Sokoto, shugabar ƙungiyar Fully Truly Articulated Nationwide. Sunana Maryam Musa Aliyu daga tashar Amhar TV. Kuna iya kasancewa da tashar Amhar TV a dukkanin inda kuke a faɗin duniya ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa.